Inda Maulana Profesa Shamsuddin Aiwa suke gabatar mana da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na masallacin Darabari a Koron Zaki. Insha Allah rabbi, muna ba da shawara kafin Maulana ya fara, da Allah duk mai waya ya sa ta a silent ko ya kashe ta in bai da matsala da ita. In kuma yana da matsala to ya cire ƙarar da Allah. Alhamdulillah, muna cikin sura ta biyu, aya ta 16 za mu tashi insha Allah, suratul Baqara, a wannan rana mai albarka. Allah ta'ala ya amfana da mu abin da za mu ci. Ya yi sayyidul wujudi walana assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ثبت جناني وعدل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، إن مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, masallacin Jauro Abare da ke nan Koron Zaki a nan Gombe Local Government, Gombe State. A yau kwana 5 kenan ga watan azumi, wanda kwana 5 ga watan March na 2025. A jiya mun kwana muna magana akan halayen munafikai. To wannan aya ci gaba ne da bayani akan hali na munafiki. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa masaluhum kamasalil ladzi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun. Su misalin munafikai, wato waɗanda suka yi imani, wanda sun nuna su sun yi imani, ko da yake imanin da suka nuna su suka yi imani ne na zahiri ba baɗini ba. Imani kashi biyu ne, akwai zahiri akwai baɗini. To shi zahiri munafiki shi ma yana iya nunawa a bayyane a gaban jama'a cewa shi ya yi imani, amma asalin imani ana gane shi ne ta hanyar baɗini, wato yana cikin zuciya ko baya cikin zuciya. To su nasu sun nuna suna da imani, amma imaninsu imani ne baɗini, a zahiri ba baɗini ba. Sun nuna sun yi imani da risalan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma kuma sun kafirce da duk wani abun da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi. Suna nan istauqada naran, wato misalin su kaman misali mutumin da ya kunna wuta, misalin munafikai kaman misalin mutumin da ya kunna wuta a cikin duhu. Lokacin da Wutan nan ta haskaka a duk inda yake. In mutum dama yana cikin duhu sai ya kunna wuta, to wutan za ta haskake duk inda yake. To misalin munafiki kenan. A misalinsa shine kamar mutumin da ya kunna wuta ta haskaka gefensa, sai kwasam Allah sai ya tafiyar, ya ɗauke wannan hasken wannan wutan, sai kuma ya bar shi cikin duhu, wato ya bar shi cikin duhun da yake ciki. Lokacin yana da haske, misali mutum ne ya kunna wuta sai wutan nan ta mutu, to shine misalin munafiki wanda zai nuna shi kaman ya yi imani, saboda imani a nan shine haske, duhun kuma shine dalal na su wayannan munafikai. To kamar mutum ne ya kunna wuta, sai Allah subhanahu wataala ya tafiyar da wannan hasken kuma ya bar sa a cikin duhu, bayan duhu. Su kuma munafikai, wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun, Allah ya bar su cikin duhun su, ba sa iya ganin abubuwa da ya kamata a ce sun gansu dalla-dalla, wato la yubsirun, ba sa sanin abin da suke ciki. To su wayannan munafikai, Allah yana buga misali kamar mutum ne yana cikin wani dare, daren nan duka duhu ne, sai ɗaya a cikin wayannan mutane sai ya zo ya kunna wuta, ya kunna wuta, sai wajen ya yi haske. Da ya yi haske sai kuma wannan wutan ta sake mutuwa. To wayannan mutane kaga sun koma cikin me? Sun koma cikin duhu, ba za su ga wani abu wanda yana kusa da su ba. Wala yahtaduna ila tariqin, sa'an nan Allah ba zai nuna musu hanya madaidaici ba. Na'am.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
To su wa'annan munafikai Allah yana bayanin su, yana cewa summun, hum summun. In an ce summun ana nufin kurma, su kurame ne. Bukmun, su munafikai bukmun wato bebaye ne ko summun bukmun. Umyun kuma suna nan makafi ne, wato ba sa kallo. Summun bukmun, wato summun su ba sa ji duk wata kalma mai kyau na Alkur'ani ko kuma kalma wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗe ta cikin hadisi, suna nan kaman kurma, ba sa jin wayannan kalmomi na gaskiya. Sa'an nan kuma in ma ya faɗa ba sa fahimtan wayannan kalmomi. Bukmun kuma, in an ce bukmun, bebaye waɗanda ba za su iya yin magana ba, ba za su iya, kamar mutum ne baya iya yin magana. Sa'annan su munafikai umyun, umyun kuma makafi ne, ba sa ganin haske, ba sa ganin haske na hidaya na Allah subhanahu wata'ala. To sabida haka su ba za su yi imani ba, tunda kaga Allah ya buga misali su kaman bebaye ne, kurame ne, ba sa kallo kuma ba sa ganin imani. Wayannan su ne wato sifofi na munafikai. Sai kuma su bar haske su koma su shiga duhu. Na'am.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
To auka sayyibin Aw kasayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adanihim min as-sawa'iq hadara al-maut wallahu muhitun bil kafirin. Wato misalin su wa'annan a munafikai, halinsu kamar mutane ne masu tafiya a daji, kamar mutum ne yana tafiya a cikin daji, sai aka yi ruwan sama mai yawa. Wannan ruwan saman an yi shi ne da daddare kuma yana tafiya cikin daji. To wannan ruwan sama da aka yi mai ƙarfi mai yawa, ya kuma cikin ruwan nan ana yin sa ne cikin duhu, ana yin sa ne cikin duhu. Sa'an nan kuma ga ƙaran abin da ake ce masa ra'at. Ra'at shine kaman aradu ko suna ce ra'at, wato ruwa ne mai yawa kuma an yi shi ne cikin duhu da daddare, akwai ƙaran aradu a ciki. Sa'an nan kuma akwai walƙiya, walƙiya na haske. Sai su tashi, wato sabida wannan tsoron tafiya na mutum mai da daddare da yana tafiya, ga aradu, ga kuma bar haske, ga kuma cikin duhu, ga kuma ruwan sama mai yawa. To sabida jin tsoro sai kamar mutum ne ya ɗauki hannunsa, a yatsunsa ya sa a cikin kunnensa. To sai su sa yatsa a cikin kunnuwansu don tsoron halaka. To Allah yana sane da kafirai kuma ba za su gagare shi ba. Duk lokacin da Allah yana son ya musu hukunci, to zai musu hukunci, ba za su gagare shi ba. Na'am.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Yakadu albarqu yakhtafu absarahum, yakadu albarqu yakhtafu absarahum. Wato shi wannan walƙiya, wato tsantsan walƙiya na wannan ruwan sama da za a yi da daddare, wato wannan walƙiyan kamar za ta ɗauke musu kallonsu, ba za su iya kallon wani abu a gabansu ba. To duk lokacin da shi wannan walƙiyan ya haska, sai su samu su ɗan ga hanya a gabansu su tafi. To idan wannan walƙiyan ta tsaya kuma, sai su tsaya inda suke, sabida ba za su iya yin gaba ba. Wato haske zai ɗauki kallonsu, duk lokacin da ya haska sai su tafi, in ya ɗauke sai su tsaya. To in ba don Allah ya ƙaddara barinsu ba, tamhilinsu, wato Allah subhanahu wa ta'ala in ba don ya ƙaddara cewa zai kama su da wannan laifuffuka da suke yi, to da a lokacin zai ɗauki jinsu da ganinsu, wato sam'insu da kuma basiransu. Shi Allah mai yin komai ne. Na'am, wannan duka misalai ne na wato munafikai wanda wayannan ayoyin suke nuna mana su. Na'am, bismillah.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Nan ya ayyuhan nasu wato nida'i ne, ana kira ne Ga mutane. Allah yana kira ga mutane gaba ɗaya. Ya ayyuhan nasu ibudullah alladhi rabbakum, ku bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya yi wannan ɗinsu, ya halicce ku, sai kuma ku ji tsoronsa. Kuma Allah yana kira a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, mutane, ku ya mutane gaba ɗaya, ku bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ku ji tsoron azabansa, kuma kar ku saɓa wa addininsa, addinin musulunci. Sa'annan kar ku saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala ya samo ku ne daga babu komai. Shi mutum ba komai ba ne, da baya nan sai ya kasance yana nan. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci mutanen da suka riga ku, duk wasu al'ummu da suka riga mu daga lokacin Annabi Adam har zuwa wannan lokaci, Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ya halicce su. To Allah subhanahu wa ta'ala yana nida'i, yana kira ga mutane gaba ɗaya a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci mutane, ya halicci aljani, ya halicci mala'iku. Kuma dama hikima cikin halittan bayi shine su bauta wa Allah, saboda Allah yana cewa wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutane ba da aljani ba face su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. So idan Allah ya halicce mu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kira mu mu bauta masa, to ashe babu abin da mutum zai yi a duniyan nan kamar ya koyi yanda zai bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bautan Allah subhanahu wa ta'ala ta shafi ka koyi a yanda za ka yi ibada, yanda za ka yi sallah, yanda za ka yi azumi, yanda za ka fitar da zakka, yanda za ka yi zikiri, yadda za ka karanta Alkur'ani da sauransu. Duka ibada ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a cikin ibadu babu ibada da tafi sallah. Saboda haka yana da kyau musulmi ya koyi sallah, ya koyi rukunanta, ya bambanta tsakanin farilla da sunna da wajibi da mustahabbi. Idan baka iya ba, to ka je ka samu malamai su koya maka wannan, saboda duk wani abun da za ka yi a duniya yana bayan ibada ne, yana bayan ibada na Allah subhanahu wa ta'ala. To ya ayyuhal lazina amanu, nida lil bashar jami'an, ibudullah allazi rabbakum, ku bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce ku. Ga ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala da yawa a kawunanmu, ya ba mu abinci, ya ba mu sha, ya ba mu zaman lafiya, ya koya mana karatu. Ni'imomi dai da za a tsaya mutum zai ambace su, to suna nan da yawa wanda mutum ba zai iya a wannan ɗinsu gaba ɗaya ba. To shi Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutane daga babu, sai ya zamana ya same su. To daga babun nan kuma za su zo daga baya kuma su sake zama babu, zama ƙasa. Kaga mutum an halicce shi ne daga ƙasa, zai koma kuma ya zama me? Ya zama ƙasa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. To kuma mutum ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tattaqun. Na'am.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Ya ayyuhal lazina amanu, ku bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya nasu Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Shi Allah subhanahu wa ta'ala allazi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Wato shi Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yana kira a bauta masa, shine wanda ya maida ƙasa bisatan, wato ƙasa ta kasance a bisat, wato shine wanda ya sa ƙasa ta zama shimfiɗa, ya shimfiɗa ƙasa saboda mutane su rayu a ciki. Kuma ya sake ya halicci sama, sama kuma ya maida ita kaman rufi wa bayinsa. Sama ya maida ita kamar rufi wa bayinsa. Na sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala anzala minas sama'i ma'an wa anzala minas sama'i ma'an. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya saukar da ruwa daga sama, ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da, wato daga wannan ruwan ya fitar da 'ya'yan itace. Wayannan 'ya'yan itace sun zama arziki a gare ku, domin su zama kaman arziki a gare ku. To Allah subhanahu wa ta'ala a nan yana nuna mana cewa bayan ya nemi muminai su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya nuna mana cewa shi ne wanda ya halicce mu kuma ya halicci mutane kafin mu. To Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci ƙasa. Da ya halicci ƙasa sai ya mai da ƙasa kaman wato kaman bisat, wato ya shimfiɗa ta saboda bayansa su kwanta a ciki, su rayu a ciki, su yi noma, su yi duk wasu abubuwa da ake yi a bayan ƙasa. Kuma wannan wata hikima ce tana nuni cewa Allah subhanahu wa ta'ala yanzu ƙasar nan in ba halittansa ba, idan an nuna maka yanda take ita ƙasa ɗin nan yanzu tana nan kaman kafet ne, kaman yanda muke zama yanzu. To amma asalin ƙasar nan fa, malamai da suka yi bincike suka ce ita ƙasar nan tana nan ne kaman wato wani abu kaman ƙwallo haka, wanda yake yana nan yana shawagi a cikin space. To abun mamaki shine za ka iya cewa ya aka yi ne idan tana nan tana zagayawa haka, tana nan tana shawagi, ya aka yi kuma wannan abun da yake kanta ɗin ba zai zube ƙasa ba? To wannan bayan ya shimfiɗa ƙasan, sai akwai wani abun da ake ce masa jazibiya. Wato shi jazibiya wani abu ne wanda mutane masu ilimin kimiyya da science da fasaha suna cewa ƙasar nan akwai wani abu kaman mayan ƙarfe haka, wanda shi ne yake riƙe da mu da muke zama a ƙasan. Da ce wannan abun Allah bai sa shi a ƙasa ba, to za ka ga kana tafiya ma za ka faɗi kai kaɗai. To amma sabida wannan jazibiya da Allah ya sa a ƙasa, shi yasa za ka ga komai yana tafiya daidai. Kuma ita wannan jazibiyan nan ita ce idan ka ɗauki wani abu yanzu in ka jefa sama, duk wani abun da ka jefa sama za ka ga zai dawo ya sake sauka ƙasa. To abin da yake kawo wannan abun da ka jefa ya sake zuwa ya sauka ƙasa, ita ce wannan jazibiya, wato jazibiya kaman na gravity da Hausa, kaman wani abu ne wanda yana cikin ƙasa ba ma ganin sa, amma shi yake jawo wannan abun ya zo ya sauka a ƙasa. To wannan jazibiya ita ce Allah subhanahu wataala da hikimansa Da ya yi ta sai ya zamana ƙasan tana nan ba ta rikicewa, tana nan, kana gudu ka tafi inda ka ga dama, jirgi za ta tafi, mota ta tafi. Amma da wannan jazibiyan ba ta nan, da abubuwan gaba ɗaya sun rikice. Shi yasa akwai mutane da Allah ya ba su ilimi wanda ana cewa suna tafiya ciki ana sama jannati ne ko in sama jannati ne, masu zuwa sama su taurari da sauransu. Kaga idan kaga hotunansu, idan suka fita daga wannan yanayi na ƙasa, na wannan jazibiya da Allah ya sa ƙasan tana nan ba ta tana nan tana shawagi, kuma mutane suna nan ba abin da yake karkata a cikinta. Su wayannan mutane idan suka wuce wannan level na jazibiya, za ka ga sun koma suna tafiya kaman kifi, saboda ba za su iya zama wuri ɗaya ba. Za ka ga kaman mutum ne wanda yake iyo a cikin ruwa, saboda rashin wannan jazibiya. Duk inda suka tafi can, in sun sauka a wayancan wuraren, kaga jazibiyan nan na ƙasan babu ita. Shi yasa za ga in suna tafiya ma za ga kaman mutum ne yana iyo a ruwa haka, saboda ba za ka iya tafiya yanda ya kamata ba. To yana daga cikin nimomin Allah subhanahu wataala, ya halicci ƙasa ya mai da ita shimfiɗa wa bayinsa su zauna a ciki. Sa'an nan kuma ya yi wannan ne saboda a samu sauƙin rayuwa a wannan ƙasan. Ita kuma sama ya gina ta, bayan ya gina sai ya mai da ita kaman gini wanda yake sama wa bayinsa. Sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ruwa. Shi wannan ruwan kuma ya saukar da shi ne daga gajimare. Duk lokacin da gajimare sun haɗu, sai ka ga Allah da hikimarsa sai ga ruwan ya sauka. Wayannan duka ayoyi ne za su nuna maka cewa wato Allah subhanahu wata'ala qadirun ne, qadirun ne, sai abin da ya ga dama ne zai yi. Yanzu gajimaren nan idan mutum bai sani ba, sai ka ga kaman akwai ruwa ne a ciki wanda yake zuba. Amma idan ka je kaman mutum ya hau jirgin sama yana tafiya, to za ka ga gajimaren nan za ka shiga a cikinsu, ba za ka ma ga wannan ruwan ba. Allah da hikansa dai ruwan da yana sauka, to amma kuma babu ruwan a ciki, ba kaman yadda muka ɗauka kaman irin ruwa ne a tanki wanda yake zuba, a'a, kawai kaman hayaƙi ne su gajimaren. Sai kuma Allah da ikonsa ya ƙaddara ruwa zai sauka daga wa'annan gajimare. Wa'annan duka ni'imomi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi wa bayinsa sabida a hankalinsu ya kwanta kuma su bauta masa. Fa akhraja, sa'an nan kuma ya fitar da kayan maye, kayan itace daga samarat. Duk samarat ɗin nan ce su manguro, su ayaba, su apple, su duk dai wani abu na abinci, Allah subhanahu wataala shi ya halicce shi, sa'an nan ya ba wa bayinsa. Duka wannan arziki ne na Allah wa bayinsa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce to wa'annan ni'imomi ya ku bayina, fala taj'alu lillahi andadan, kada ku maida wasu, wato kada ku maida wasu, kada ku ɗauki wasu, wato ku zo ku yi shirka da su, ku ɗauka kamar su ne suna taimaka muku. Andadan wato wanda zaka, kada ka kawo wasu mutane daban, kada ka kawo wani abu daban wanda zaka haɗa shi da Allah. Dole ne a kaɗaita Allah subhanahu wataala da ibada, kuma a sani cewa Allah subhanahu wataala shi ya halicce mu, shi yake arzukta mu, shi ne alƙadiru, shi ne kuma almutsi mai bayarwa, shi ne almani'u, shi ne al'awwalu, shi ne al'akhiru, shi ne al-zahiru, shi ne kuma al-batinu. To fala taj'alu lillahi andadan, kada ku yi andat, wato ku haɗa wasu, ku yi shirka, wato ku haɗa wasu da Allah subhanahu wa ta'ala. A bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala a matsayinsa na wanda ya halicce mu, wanda kuma ya arzukta mu, sa'annan kuma a kaɗaita shi wajen ibada. Na'am.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبده فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم صادقين.
Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Wato ita wancan aya da muka karanta, mutum kullum ya zama ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala sabida kada ya damu da arziki. Wato darasi da za a samu daga wannan ayoyi shine kada mutum ya damu da arziki. Arziki gaba ɗaya a gun Allah yake. Allah ne mai ciyarwa, Allah ne mai shayarwa. In ka samu daga Allah ne, in ka rasa daga Allah ne. To idan ka san wannan, to kaga zaka kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, kuma ba za ka masa wato abokin tarayya ba. Sabida Annabi alaihi salatu wassalam a wani hadisi yana cewa, yabna adam khalaqtuka lil ibada, ya kai ɗan adam, na halicce ka ne saboda ka bauta mun. Hadisi ne qudsi, kamar yadda ya zo alqur'ani, wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Khalaqtuka lil ibada, ya ibn adam khalaqtuka lil ibada fala tal'ab wa damintu laka rizqaka fala tat'ab. Hadisi ne qudsi, na halicce ka ne ya kai bani adam sabida ibada, wa damintu laka rizqaka fala tat'ab, sabida haka na halicce ka ne saboda ka bauta wa Allah subhanahu wata'ala, kar ka yi wasa da bauta wa Allah subhanahu wata'ala. Wa damintu laka rizqaka, wato na yi garanti, na baka garanti na arzikinka. Arzikin shine abin da zaka ci kuma abin da zaka sha. Na yi maka garanti na wannan ɗin. Fala tat'ab, wato kada ka wahal da kanka abin da zaka ci, kar ka wahal da kanka. To a nan ma'anan wannan hadisi shine, ba wai shikenan zaka zauna ne ba za ka yi aiki ba, ka yi ta zikiri, ka yi ta salati, ka yi subhanallah da sauransu, babu aiki saboda wannan hadisi. A nan hadisin nan ma'anansa Allah subhanahu wataala ya halicce mu ne saboda mu bauta masa, kada mu yi wasa da wannan bautan. Sa'an nan kuma Allah subhanahu wataala ya yi zamani, ya yi garanti na abincin da za mu ci da abin da za mu sha, kada mu wahal da kanmu. A nan wahala ana nufin wato wahala na zuciya. Za ka yi aiki kai a matsayinka na musulmi, za ka yi aiki. In Allah ya ce maka ya saukar da ruwa, to sai ka ɗauki fartanyanka ka je gona ka yi aiki. In ka yi aiki sai ka yi tawakkuli cewa arzikin Allah ne subhanahu wataala zai kawo, ba ƙoƙarinka na aikin shine zai baka ba. Ba wai ana nufin mutum ya zauna ba zai aiki ba ya jira abinci zai zo masa haka. A'a, abin da ake nufi a nan ta'ab, wato kar ka wahal da kanka akan arziki. Shi arziki na Allah ne, ka yi aiki, ka yi noma, ka yi kasuwancinka, ka je ofis ka yi aiki, amma kuma wannan arzikin kar ka wahal da kanka, kada ka yi ta sa tunani akan yaushe ne zan samu kuɗi, yaushe ne zan yi kaza, yaushe ne zan siya gida, yaushe ne zan sayi mota. Idan wannan ka sa a zuciyanka, to za ka ga ibada ta nisanta a gare ka. To amma ka yi aiki, ka yi tawakkuli ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi Allah shine mai ba da arziki. Ya ibn adam khalaqtuka lil ibada fala tal'ab wa damintu laka rizqaka fala tat'ab. So abin da ake so mutum kullum yayi aiki, yayi tawakkuli, kuma ya sani cewa arziki daga Allah yake ba daga wani daban ba. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, in kuma kun yi shakku, Alƙur'ani yana cewa idan kuna shakkun abin da muka saukar wa bawanmu, wato bawanmu shine a nan waye ne? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan an ce abdina a nan shine ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma babu sifa wanda Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaman sifan bawa. Duka annabawa Allah ya kira su da sunayensu da sauransu, amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka kira shi da kalman bawa, abdina. Wato idan kuna shakku Daga abin da muka saukar wa bawanmu, wato shine abin da muka saukar wa bawanmu shine me? Shine Alqur'ani. Wa in kuntum fi shakk, idan kuna shakku ya ku kafirai daga abin da muka saukar na Alqur'ani wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma kuna kokonto ku kafirai, kuna ganin wannan ba daga Allah ba ne, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato shine kawai saboda fasahansa ya karanta Alƙur'ani. To Allah yana challenging ɗin wa'annan kafirai, yana ce musu to a in dai daga annabi ne, to ku yi ƙoƙari mana kuma ku kawo ko aya guda ɗaya ko sura guda ɗaya, kamar inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal. Ita ce aya mafi ƙaramin aya ko za ce mafi kankanta. To ku kawo sura guda ɗaya, ku kawo sura guda ɗaya. Kamar an Allah yana challenging ɗinsu ne, ya ku kafirai, in kuna shakku akan wannan Alkur'ani da muka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma kuna kokonto cewa wannan Alkur'ani ba daga Allah yake ba, to hatu fahatu suratun, to ku kawo aya mana guda ɗaya mai kama da shi wannan Alkur'anin nan, kuma ku nemi taimakon wanda mataimakanku cikin wannan al'amari na cikin kafirci da inadi da rashin yarda da Alkur'ani. Ku haɗu ku gaba ɗaya ku kawo aya, ku kawo mana sura mana guda ɗaya daga wannan Alkur'ani, kuma ku taimakawa kawunanku da mutane irinku irinku, in kuntum sadiqina, in har kuna da gaskiya akan wannan magana da kuke yi. To wayannan ayoyi duka ayoyi ne suna koya mana ya za mu yi mu bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma musulmi ya gaskantar da Alkur'ani, ya yi imani cewa Alkur'anin nan min indillahi ne, ba daga wani yake ba. Za mu tsaya nan, akwai wata tambaya da aka bamu ita, za mu ɗan taɓa ta, kuma za mu kwana a nan. Gobe kuma insha Allah za a ci gaba da darasi. Tambayan ita ce, ana tambaya cewa ma ma'ana man sama Ramadan imanan wahtisaban. Wato akwai wani hadisi ne wanda Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ruwaito. To mai tambayan yana tambaya ina mene ma'anan man sama Ramadan imanan wahtisaban. Shi hadisin yana cewa man sama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wato duk wanda ya yi azumin watan Ramadan imanan wahtisaban, Allah zai gafarta masa abin da ya yi shi daga zunubai. Duk wani zunubinsa Allah zai gafarta masa wannan zunubin. To yana tambaya ne mene ma'anan imanan wahtisaban. To shi a wannan hadisi dan aka ce imanan shine man sama Ramadan imanan, wato duk wanda ya yi azumin Ramadan yana da itiqadi cewa Ramadan ɗin nan farilla ne, Allah ya faranta ta akan kowane musulmi. To idan ya yi wannan azumin imanan, wato ya yi imani, ya yi itiqadi da cewa Allah ya sa azumin watan Ramadan farilla ne, wahtisaban kuma shine ya yi imani cewa idan ya yi wannan azumin Allah zai ba shi ladan wannan azumi da ya yi, shine ma'anan imanan wahtisaban. Sa'annan kuma ya zama wannan azumin ya yi shi ne don Allah subhanahu wataala, ba don a ce ni ma ina azumi ba. To wannan shine ma'anan man sama Ramadan imanan wahtisaban. Duk wanda ya yi azumin watan Ramadan ya yi imani, ya yi itiqadi cewa watan Ramadan ɗin nan farilla ne, Allah ya faranta akan kowane musulmi balighi wanda yana cikin lafiyansa, ba matafiyi ba ne, Wahtisaban, kuma ya yarda cewa Allah subhanahu wataala zai saka masa ya bashi ladan wannan azumi da yayi, to Allah subhanahu wataala zai gafarta masa duka zunubansa, wato ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. To shi kuma azumi, idan mutum yana son azuminsa ya yi kyau har ya shiga cikin waɗanda annabi ya faɗa cewa ghufira lahu ma taqaddama min zambihi, to ya zama idan mutum ya yi azumi ya zama maganansa magana ɗin ya yi kaɗan. Saboda yawanci yanzu zamaninmu ne yanzu za ka ga mun yi azumin, amma kuma in ka auna hira da za a yi, da za ka tsaya ka auna awowi da za ka yi kana azumi, awowin duka ba za su wuce 12 ba. To amma da za ka lissafa hira da mutum ya yi na banza wanda ta shafi cin naman mutane da magana akan abubuwa dai wanda ba su da amfani ma kwata-kwata, kamar mutum ya yi ta magana akan siyasa, fati kaza ga yanda suka yi, ga wa'annan ga abin da suka ce, ga wa'annan ga abin da suka ce. To in ka auna da ibadansa sai ka ga kusan maganan kusan ya ɗauki kusan 80% na wannan azuminsa. To kaga wannan baka cikin wa'annan kufra lahu ma taqaddama min zambihi ɗin nan. Dole ne idan kana azumi ka rage maganganu na banza, ka rage hira na banza, ka yawaita karanta alkur'ani, saboda babu abin da aka fi so mutum mai azumi ya yi shi kamar karanta alkur'ani. Alkur'anin nan sai ka tsara, idan ka sake haka ba za ka samu daman karanta shi ba, sai ka tsara ka ɗauka a kanka cewa to duk rana in Allah da zan karanta hizib guda 2, ko kuma duk rana ka ɗaura wa kanka za ka karanta hizib guda 5. Akwai bayan Allah ma wanda za su sauke alkur'ani kusan so 10 a wannan watan, so 10 fa. Duk rana wani zai karanta hizib guda 5, wani ma kullum zai karanta hizib guda 10. To kai ma ka ɗauka kanka duk wani abin da kake yi ka ɗan sa wa kanka za ka yi hizib 1 at least, ko ma dai baka yi ba ya kamata ka karanta hizib guda 1 ko kuma ma rabin hizib ɗin nan. In kuma har ya zamana ba za ka iya yi ba, to ko surorin nan ka yi karanta su kamar sau, kamar qul huwallahu ahad Allahu samad, ko ita ma dai ya zama ka karanta ta. Sa'annan kuma ka yawaita ambaton Allah subhanahu wata'ala. Shi zikiri kuma kashi biyu ne, ba wai sai ka tsaya ne kana yi la ilaha illallah la ilaha illallah ko kuma astaghfirullah astaghfirullah na jinka ba, a zuciyanka ma za ka yi, kana zaman ka kana yi subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar la haula wala quwwata illa billah. Kuma ka raya daranka da addu'o'i, musamman ma neman gafara, kamar su al-istighfar al-kabir, Allahumma anta rabbi, ka koya in ma baka iya ba ka je a koya maka. Ka tashi da daddare sai ka yi shi, ka yi shi ko so 3. An fi son mutum in ya tashi da daddare ya karanta shi ko so 3, sai ya ci gaba kuma da sauran addu'o'insa. Al-istighfar babban shine Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu wa abu'u laka bi dhanbi ako wa abu'u laka wa abu'u laka wa abu'u bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ka karanta shi, ka yi tasbih subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah, sai ka yi ƙoƙari yawan maganganu akan siyasa da irin labarin ƙwallon ƙafa, yau wa'annan sun yi kaza, wa'annan sun yi kaza, wannan duka azumin ka zaka ɓata shi ne a cikin hira na banza. Kuma mutum ya yawaita salati su salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya yawaita kuma aiki na alheri. Kuma yana daga cikin abubuwa da za ka shiga cikin wannan hadisin nan, man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi, ka kula da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya koya mana. Kamar lokacin da zaka sha ruwa, lokaci ne wanda Allah yana karɓan addu'a. Saboda addu'o'in nan da ake yi wani lokaci zaka ga kamar ba a karɓan addu'an ka, a da ka tsaya ka duba to babu addu'an da Allah ba zai karɓa ba. Duk addu'o'i da bawan Allah yayi, Allah yana karɓan su. Sai dai shi Allah subhanahu wataala zai karɓi addu'anka ya baka ita a lokacin da ya ga dama, ba a lokacin da kai ka ga dama ba. Wata addu'an kuma Allah subhanahu wataala sai ya maka reserve ɗinta. Wato mutum ne ranar alkiyama Allah ya sani tun bil azal yana da aiki da yawa da ya yi shi mara kyau, to Allah sai ya maka rizabin wannan addu'an. Ranar alkiyama sai a zawo kori duk wasu zunubai da mutum ya yi su a duniya. Sa'annan kuma mai azumi ya koyi addu'o'i wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koya mana su. Idan zaka sha ruwa sai ka ce Allahumma, Allahumma laka sumtu, ko ighfir li ma qaddamtu, Allahumma, Allahumma laka sumtu, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Duk lokacin da zaka sha ruwa to kar ka manta da wannan addu'a. Kuma addu'a Allah yana karɓa lokacin da mutum yana shan ruwa. Lokaci ne a yi hankali da shi sosai. Duk wani abin da yana cikin ranka to ka faɗa kafin ka sha ruwa. In ka faɗa, Allah subhanahu wataala zai karɓa. Lokaci ne na karɓan addu'a lokacin da mutum zai sha ruwa. Sai ka ce Allahumma laka sumtu ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu, Allahumma, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Sai kuma ka ce zahaba zama, wato kishirwa ta tafi bayan ka dan sha ruwa ɗin nan, zahaba zama wa tallatul uruq wa sabata al ajru insha Allah. Wannan shine addu'o'i da mutum zai yi su lokacin da zai sha ruwa. Za mu takaita a nan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadanmu, ya karɓi azuminmu, ya kuma biya mana buƙatunmu na duniya da lahira. Allah ya ɗaga bala'i da ƙasashen musulmi suke ciki, ya ɗaga bala'i da yake faruwa yanzu a ƙasar Falastinu inda ake ta kakkashe su. Wato babu wani abun da za mu iya yi sai dai mu musu da addu'a. Sannan kuma mu ma mu roƙi Allah subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya a nan Najeriya da nan Gombe da arewacin Najeriya gaba ɗaya. Masu neman karatu su ma Allah subhanahu wataala ya sauwaƙa musu karatu. Masu neman haddan Alƙur'ani, Allah ya sa su haddace Alƙur'ani. Masu neman aure su ma Allah ya ba su aure, kuma ya koya mana sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam, sai ka rufe mana da addu'a ko akwai? Bismillah. Na'am.
Masu neman addu'o'i ne.
Okay, to.
To, alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi Maulana, wannan tambihi ko karatu da aka yi. Allah sa mu ji shi kuma mu ayyuka da shi. Bayan Allah, wani wannan addu'a da Maulana ya faɗa, musamman in za a sha ruwa ɗin nan. Annabin rahama yana cewa addu'o'i guda uku Allah baya mai da su, karɓar su yake. In mai azumi zai sha ruwa kamar da Farfesa ya faɗa, to kai addu'a Allah zai karɓa. Addu'ar matafiyi karɓar ce. In wani ya zo gurin ku ce muku addu'a, Allah zai karɓa. Da addu'ar wanda aka zalunce shi, wannan addu'o'i guda uku Allah karɓar su yake. In an zalunce ka, daga hannu ka addu'a, Allah yana sanar da kai zai karɓa. Wannan ba tambaya ba ne, addu'a ne.
Na'am.
Wata baiwar Allah take nema da kuma sauran yan uwa duka masu neman addu'o'i gaba ɗaya.
Alhamdulillah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya biya bukatun namu gaba ki ɗaya.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Da fatan kuna lafiya. Neman amana addu'a game da jinyar yarinya ta. An sauran Allah ba su lafiya. Tana buƙata ne a mata addu'a saboda jinya da take yi wa 'yarta. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba ta lafiya, ya mu ma ya ba mu lafiya gaba ɗaya. Duk masu jinya Allah ya ba su lafiya. Idan jinya na sihiri ne, to Allah ya ɗage wannan sihirin. Idan kuma jinya ce ta asibiti, Allah ya bata lafiya don albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma albarkan Alqur'ani. Mu karanta Fatiha da Ayatul Kursi da salatu ala nabi da niyan Allah ya biya mana buƙata na duniya da lahira gaba ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا ورزقا واسعا، ونسألك العافية من كل بلية، ونسألك تمام العافية، ونسألك دوام العافية، ونسألك الشكر على العافية، ونسألك الغنى عن الناس، ونسألك السلامة من كل سوء، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. كم أبرد وصبا باللمس راحته وأضاق تربا من رقة اللمم. من يعتصم بك يا خير الورى شرفا فالله حافظه من كل منتقم. ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقاه العز وجامع تجمع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.